Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Taɓai. In baki taso ba na fasa faɗa miki ina sista ɗinki take. Da sauri Farida ta ɗago kanta. Ki yi haƙuri mama. Girgiza kai ta, wai ni kam me kika yi min ne? Amma na haƙura. To ina wayarki? Ɗan numfashi ta ja. Mama ta ƙwace, wai bai kamata mu zo da layin waje ba gidan aure. Ba ta son ƙawaye, kuma ta ce yakan zama matsala don wani da gangan zai kunna maka tarzoma. Ta ce in mun kwana biyu za ta aiko mana da sabo ko su su siya mana. Murmushi Hajiya ta yi, ka ji uwa ta gari. Hakan da ta faɗa daidai ne, ba kuskure, amma na ga ba ku da ƙawaye ma. Muna da su amma kaɗan ne, kuma ta san kowa, sai dai duk da haka ta ce ba ta yarda da su ba. Kar ki damu 'yata, za a siya muku ma da kaina. Murmushi Farida ta yi. Hajja bata karya ba, Salman ya faɗa yana ficewa da sauri. Zan ci ƙaniyanka ne ai. Ke Hajar, je ki kicin, ba tun 7 na ce a kai musu breakfast ba? Tashi ta yi, to Hajja, ta wuce. Salma, kai ta ɗakin ku tunda ni an wargaza mana aminci. Dariya Salma ta yi, ta zo ta kama hannunta suka wuce sama. Girgiza kai Hajja ta yi, za ki ji daɗin rayuwa Farida, rai dai. Ita ma ta tashi ta wuce. Momi, kin lura da abin da na lura kuwa yau? Kamar me fa Zainab? Momi kenan, wannan yarinyar da aka auro wa Salman, nan da ɗan lokaci yadda uwarsa ta ƙwace ubanmu, haka zalika ita ma za ta ƙwace shi. Baki lura da yadda Abba yake wani jin daɗi ba da yadda ta nuna kunya? Kuma momi, kunyar ƙarya ce. 'Ya'yan talakawa haka suke da ladabin kura domin su mallaki zuciyar mutum, su ƙanƙame komai nashi. Murmushi momi ta yi. Zainab, ke yarinya ce, iya wannan ma kika gani kenan. Kin manta da Salman 'yan biyu ne shi da Mansur? Kin manta komai ɗaya suke yi? To ni a tunanina, anya ko iya Salman aka yi wa wannan auren? Sannan me yasa suka yi komai a ɓoye? Wannan auren bana jin abokansu sun sani, domin alƙawarin auren Nabila da ke kan Salman ina aka kai shi? Sannan Mansur shi wacce yake ciki? Shiru Zainab ta yayin da zuciyarta ke wani irin duka. Maganganun Momi sun razana ta. Komai tare ake yi tsakanin Salman da Mansur. Tabbas to shi ya kenan. Numfasawa ta yi, Momi, kina ganin za a iya yi wa Mansur auren shi ma a ce matan gidansu ba su sani ba? Gani nake da a ce da shi da dole abin zai faso. A'a Zainab, za a iya yi, biki san halin babansa ba ko? Zai iya siye uban kowa da kuɗi. Kina gani duk biye-biyen mu da saka idon mu ba mu gano wannan auren ba. Kawai dai akwai wata a ƙasa, amma zan taka har gidan uwar su Nabila na fasa mata me ke faruwa. A'a Momi, ba za ki ba. Ta katse ta. Me yasa? Ta faɗa da mamaki. Don uwarsu ki rabu da su. Shegu, ni yanzu yadda nake ji zan so a ce har Mansur ɗin ma an masa auren na ga ƙaryar iskanci gun Nabiha. Kina nufin kin haƙura da Mansur ɗin? Girgiza kai ta yi. Ni fa Momi, ko a ta huɗu zan iya zuwa gidan Mansur. Ni Nabihan ce nake so ita ma na ga wata ta ƙwace mata shi. Duk ta tawa mai sauƙi ce. Amma ba za ki gidansa ba. Ko ya zauna in ta yi wari aji. Sai dai zan yi wa wancan yarinyar wayo na ji me ke faruwa ne. Kina nufin wai Hajar? I Momi. To bana ce ba za ta gaya miki ba, amma ki gwada. Zan kuwa gwada Momi. Ni ma na fasa faɗa musu, bari na zuba ido. Yawwa Momi, bari na je na shirya, zan ɗan fita ne. Ta tashi ta wuce, ita kuma Momi ta zauna tana saƙawa da warwarewa kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Gidan Amma Muktar, tunda Mansura ta shigo ta yi arba da shi zaune sai ya bata tausayi. Ya dai yallaɓai? Ta faɗa tana ajiye hijab. Ai ke ma kin san komai. Bikin wannan ɗan naki ya sa duk kin manta da ni. Afuwa afuwa, wane Mansura cikin ummanta ta iya mantawa da kalbi. Yi haƙuri, ba ni mintuna kaɗan in watso ruwa in zo in baka abinci. Na haƙura ajiyar kwanan nan. Murmushi ta wuce da sauri, shi ma ya fita. Wai dan Allah ƙawata, me kike jira ne da waccan sadakar yallan da baki hankaɗa wa iyayen masu son abin duniya ba ita? Kada kai Sajida ta tana wani makirin murmushi. Haba Aminiya, daga gare ki fa na koyi juriya. Na zauna na yi tunani bai kamata na raba su da wuri ba domin ba su saba da juna ba. In suka rabu ba za su ji komai ba saboda ba su shaƙu ba. Ni ina so ne in yi wa Muktar abin da sai ya zama abin kwatance, sai na nuna masa Sajida ba kalar sauran mata ba ce. Zan raba tsakaninsu ne a sanda suka gama mutuwa akan juna. Zan wargaza su ne a sanda suke ganin sun zama ɗaya. Ƙawata, dukkan abin da suke yi ina kallon su. Wani rawar jiki da yake a kanta da wani ƙanƙame-ƙanƙame da suke duk ina gani. Lokaci kawai nake jira a kansu. Jinjina ƙawar tata ta mata. Sai yanzu na ji wani sweet, amma ina da tambaya. Ina jin ki. Jiya da na Na shigo ba kya nan, sai na ga kamar ana kawo amarya gidan yayan mijinki. Kai dai da tsufan nan nasa aure ya ƙara, ko da yake ko ni ya ce zai aura yadda zan yi. Dariya Sajida ta sheƙe da ita. Kina lokaci ƙawata, amma ba shi ne ya yi auren ba, wancan uban iyayen ne mai sunansa. Wawai Mansur kike nufi? Ishi fa. Dafe ƙirji ta ta ja baya kamar wadda kunama ta ɗalla. Aure Mansur, aure Mansur ɗin Nabihan fa. Hararar ta Sajida ta yi. Ai tun da iyayensu awakai ne su gaba da yawo da su kamar jaka. Ban gane ba ƙawata. In ban da daƙiƙanta dama wannan yaron wanda ko shafawa kai ka san ba watsatsi ba ne, mai zai yi da wata aba Nabiha? Mace kamar wan an hana jiki ya ɗan yi kumari don kar a ce musu masu ƙiba a tasu wayewa, ƙiba sai talaka. Dariya ta yi, amma akwai ƙura fa. Me yasa? Kin sani biki ƙisa wa uwarsa ba tunda uban an binne shi da ransa. Shewa Sajida ta, waye zai faɗa ɗin ni wai? Allah ya sitira dan ubanta ta mutu ba aure. Ke ba dan ita ba ai dan tuni na wuce wannan matakin. Ita Nabiha me ta miki? Yar banza da kwalelan kai, ubanta na so na aura. Tunda ni ta hana ba dan ta san meye kishin ba a lokacin, sai dai kawai ba ra'ayina. Shi ma tunda ta ce ba ta suna ya ce to na yi haƙuri, baya yin abin da ‘yarsa ba ta so. Shi yasa na ce ko za su ji to ba a bakina ba, gara su sha haushi. Su ma dariya ta yi, kin san masu kuɗi wasunsu suna da ɗabi'ar maishe da yaro tamkar shi ya haife su. Amma kin gani mutumin nan da na kama, ga kuɗi ga siyasa, har fa na yi niyyar na kwamuso tunanin wani na aure shi, sai gashi mun haɗu da shi har kuka yi ta yi wai dan Allah na zauna da shi kar na yi aure, ko me nake so zai mini. Shi yasa gudun matsala na kai shi aka makure mini shi. Hannu Sajida ta bata saka tafa. Ai hakan shine daidai. Ni kaina ai dan wannan mai taurin kan ya ƙi kamuwa duka ne, amma ai da tuni wani labarin ake yi. Amma mu je zuwa zai gane shayi ruwa ne. Girgiza kai kawar Sajida ce a ranta tana kissama ta yadda za ta haɗu da mahaifiyar su Nabiha ta watsa mata bayanin auren ƴarta fa raina mata hankali kawai ake. Bari ta yi a ranta yau yau za ta dirar mata da bayani. Mansur na shiga ofis ya kasa zama, Salman kawai yake jira. Mintuna kaɗan shi ma sai gashi kamar masu iska haka suka dirar wa juna da magana. Kai dai malam ka yi shiru ka ji mana, a yi magana da ɗaiɗai ɗaya tunda duk abin faɗa gare mu. Dariya Salman ya yi, to na yi shiru, fara faɗa. Yawwa ka gane yarinyar ofis ɗina Anti Ninja, a taƙaice dai yar Abba. Ina gane. A'a tsaya, kai dai kai ne mijin. Dariya ya kwashe da ita yana bashi hannu suka tafa. To ni kuma ni ne mijin Farida. Da sauri ya kalle shi, don Allah fa bana son zolaya, zo mu tafi gidan mama. To Salman ya faɗa yana yin gaba, da sauri ya bi shi. Basu ɗibi zuga ba suka wuce gidan mama. Saura kaɗan su ƙarasa Mansur ya ce ba gidan mama ya kamata mu fara zuwa ba, wajen Abba ya kamata mu je. Iyaka ne cewar Salman. Direba ya yi wa magana ya faɗa masa inda zai kai su. Take ya juya kan mota domin cika umarni. A wajen fakin suka same su suna shiga mota. Abba na ganin su ya washe baki. ‘Ya'yan Abba, da labari na ganku cikin farin ciki haka. Sosa goshi suka yi suna sunkuyar da kai tare da gaishe shi. Suka gaishe da Momi Kubra. Abba ya kuma cewa ai dama yanzu da na gaji da zama na ce su tashi mu tafi tunda baka zo ba, na san ka gaji ne. Murmushi yayi, Abba ni garau nake ji na, ko baccin kirki kasawa na yi saboda murna. Cikin mamaki Abba ya ce samuwa muka yi kenan. Sauran dafe bakinsa ya manta a gaban wa yake. To ya kuma da jin kunya. Salman me ya samu haka yake ta farin ciki? Cikin magana ƙasa ƙasa ya ce shine mijin ƴar wajenka. Da sauri Abba ya kalle shi, kai haba masha Allahu, amma na yi murna yaro na. Kai fa Salman shine mijin ƴar wajen malam, kai ma masha Allah masha Allah, Allah ya sa albarka kuma ya muku albarka. Yanzu ni ma sai a kai ni wajen tawa matar da ci gaba da biko. Dariya saka Mansur na cewa haka ne Abba, mu je ƙarasa karatun. Dariya Abba yayi, mai wahala ma kuwa karatun. Ya shiga mota, su ma suka koma nasu, dama a wajen suka faka.
Tun da gari ya waye mama take zuba idon ganin Abba shiru, har ga Allah tana ɗokin kuma ganinsa, sai dai ita ma bata damu da shigowar tashi ba saboda ta san gidan da mutane duk da yau za su fara tafiya. Wai Basma fata kuke canzawa ne? Zuwa gidan mutum sai wani kalkale fata kuke kuna fente fuska. Da sauri Basma ta fito a ɗaki. Wallahi mama na gama tuntuni, kin gansu tan su Mima da Kausar su ne suke ta kwalliya. Ita Mima da yau za su wuce har da ita za ku tafi? Na san halinta, in kuka je ba za ta bar ku ku taho da wuri ba. Mama ta fasa tafiya.
Yau sai gobe za mu tafi tare. Yauwa, yanzu na ji daidai. Ki shiga ɗaki na, dukkan raguwar kayanta ku ɗebo su. To, ta ce tana wucewa. Ita kuma mama ta fita ta shiga gidan malam. Da sallama ta shiga, ina surukar Mansur? Gani nan, ba nisa na yi ba. Hajiya Khadija, da ikon Allah, ki bari ki dai takwara, har na gamma muna ɗawafi. Dariya Umma te, Allah ya kira mu in mun je mu siyo wa yaya tarbi da ruwan zamzam. Ko yaya? Dariya yayar umman ta yi, wallahi ba ku isa ba, amma ce ai mini addu'a ni ma na tau, sai wai a siyo mini wani carbi da ruwan zamzam. Na ga shi a nan ma ana siyarwa. Sannu ya kura, gara da kika yi musu haka, kullum haka suke mini, sai gashi dai zan riga su zuwa. Cike da mamaki duka suka kalli malam wanda ya fito yana amsar zancen da suke yi. Kamar ya malam? Cewar Umma, kamar yadda kika ji, bana har da ni a ma'aikan hajji tare da Baffa. Guda suka ji an saki a kansu, suna juyawa suka ga antiya gana. Alhamdulillah malam, dama na faɗa maka idan arziki ya tashi zuwa maka ba ruwan Allah da baka da ɗa namiji, macen ma duniya ce, domin ita ke haihuwar mai arzikin da talaka, sannan ta jikinta ake samun namijin ake samun macen. Gaskiya ne ya gana, cewar Yakura. Malam, Allah ya sanya alkhairi, ya sa mu a danshinku, ya ba mu albarkacin masu albarka, yara kuma mutuka raba insha Allah. Amin summa amin Yakura, cewar malam. Su mama ma Allah ya sanya alkhairi suka yi ta masa. Nan da nan labari ya waɗa gari, gashi mai waina an tafi yawon barbaɗa bata nan, don haka bata san me ake yi ba. Sai da murnar talafa sannan mama ke tambaye ta akwai ragowar kayan Farida saboda ita ma a kai mata. Babu maman su, jiya na haɗa mata komai saboda kin san shiga nasu gidan ba daɗi zai yi ba. Nan gaba idan ta waye kowa ya neme ta. Haka ne kuma, bari to da je a gama haɗa na waccan su kai mata. To shikenan, ki ce a gaishe mini da ita, za ta ji, ta ce tana fita. Har inda Baffa yake ta je ta masa Allah ya sanya alkhairi, sannan ta koma gida. Bata jima da shiga ba motocinsu suka shigo layi. Nan da nan jama'a suka ja daga domin bawa idanunsu abinci, saboda kwanakin nan suna morewa kallo ba laifi. Malam da Baffa sun fito kenan, su ma suka fito a mota. Washe baki malam yayi, wato dai Alhaji Usaini kayi 'ya'ya kuma 'ya'yan naka sun siya iyayensu mata, ai shi kenan. Dariya Abba yi, ai kai ne ka bani su malam, kuma cikakken bayarwa ma, 'ya'ya na halal, don haka godiya nake. Duka dariya suka ƙarasa suna gaishe da su har za su juya Abba ya ce ku dawo, ai wancan sanin da suka yi muku daban, yanzu kuma ku zo ku faɗa musu ku suwaye a wajensu, don ba zan faɗa ba ne. Zazzaro ido suka shiga yi. Cikin dabara Salman ya ce malam shi ne fa mijin Farisa, ya faɗa yana nuna Mansur. Shi ma da sauri ya nuna shi, malam shi kuma mijin Farida. Cike da mamaki malam ya ce dama ku ne 'ya'yan Alhaji Habibu? Allah mai iko, mun san ku tun kafin mu san su, ashe alaƙa ce za ta zo daga baya. To Allah ya yi muku albarka, a yi ta haƙuri, kun san yara ne. Sun koyi da kai suka yi, sannan Baffa ya ce gafa maman ku can ta laɓe ta ƙi shiga, na ga dai yaran sun shiga, ku je ku taimaka mata. Cikin dariya malam ya ce Khadija da Khadija, zan ga dai yadda za ta kaya. Wucewa suka kansu a ƙasa har suka ƙarasa wajenta, sai suka shiga gaban sannan ta bi su. Da sallamarsa mama ta gane shi ta fito tana murmushi, yaro na ne da safen nan haka, baka kwanta ka huta ba? Murmushi yayi, ai ban ga hutu ba sai mama ta ita ma ta miƙe kafa ta huta, ni a huce nake Mansur, sannan ku da zuwa, ku shigo mana, ka bar maman taka tsaye. Takalma suka cire suna shiga ɗakin, mama na cewa shi Salmanu baya magana, anya ba matsoraci bane? Dariya, mama jarumi ne, har kura na taɓa gudarwa a gidan zu. Dariya mama ta yi, ka gudu kenan dai tsoron ya tabbata. Dafe baki yayi, ta gudu zan ce mama. Duk wanda ke ji sai da yayi dariya sannan ya wuce. Sallama Abba yi aka amsa ya shiga shi ma. Sanni da zuwa ranka ya daɗe, ai na ɗauka sake ganin naka sai na biya kuma. Girgiza kai yayi, ki rufa mini asiri, ganin gidan ba ke kaɗai bace yasa ban doko miki sammako ba. Dariya ta yi, to sanni da zuwa, bismillah. Shiga Abba yana jin tamkar daɗi ya sa ya kwanta, ganin yadda mama ta saki fuska kuma har ta kula shi. Abincin da ta tanadar musu ta haɗu aka shigo da shi. Cike da mamaki Mansur ke kallon kayan tea da su burger da meat pie sai biredi mai kyau. Kallon mamaye da take shigowa ta burge shi sosai, ta ya aka yi ta san abin da za su iya ci har ta tanada? Sannu da ƙoƙari mama, ai da kin bar shi zan sa a kawo ma, dan sha'afa na yi ma. Lala Mansur, ai tsakaninmu da kai sai sa albarka, dan na ɗan tanadar musu wannan Babu komai. Murmushi ya kalli su Hamzan ya ce mata, "Ki ba su abinci, kin ji?" Tasowa ta tana murmushi ta zauna, kowa sai da ta haɗa masa yadda suka saba, sannan ta haɗa nata ita ma. Ba wanda ya kunya, suka ci suka ƙoshi, sannan aka ƙara gaisawa. Matsawa Mansur yayi kusa da mama, ta ƙara tanƙwashe ƙafa alamar za a tsara ta. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa.